Gabaki ɗaya al'ummar Najeriya, maza da mata, yara da manya, na buƙatar waɗannan jawaban na Sheikh Abdul Muttalib Gidado, ɗaya daga cikin zakakuran malamai na Najeriya kuma darakta na Sunna TV. A cikin wannan bidiyon da zan saka muku, malam ya yi tsokaci game da mawuyancin halin da aka jefa a Najeriya da mummunar makomar da Najeriya take shirin fadawa a zaɓen shekara ta 2027. A cewar malam, ya kamata 'yan arewa su farka. Yanayin da muke ciki fa ba ne na wasa ba. An hana mu noma, an hana mu kiwo, an cire mana tallafi kaza, kowane irin matsaloli sun ƙare a yankinmu. An kirkiro mana matsalar bandit, an kirkiro mana Boko Haram, ƙarshe kuma ga rikicin kabilanci ana ƙwarura a ƙasar mu. Lokaci ya da ya kamata a ce 'yan Najeriya sun farka. Malam ya kwatanta game da yadda wasu cikin 'yan Najeriya ba sa duba maslaha lokacin zaɓe, yayin da wasu suke duba jam'iyya kawai ba tare da duba da wani mutum mai nagarta a wace jam'iyya ya fito ba. Kawai in dai jam'iyya kaza ce za su zaɓa ba tare da hankali ko tunani ba. To abin da ya faka muni kuma a gefe ɗaya shine wasu daga cikin malaman addini na nan suna ta jin alat a cewa malam suna ƙoƙarin tallata wani ɗan takara ba tare da duba maslahar al'umma ba, duk da cewa suna da masaniya cewa Annabi ya ce wuta suke karɓa, amma duk da haka sun rufe ido saboda abin duniya za su karɓa su tallata. In ya so Najeriya ta ƙone, babu abin da ya dame su, su dai sun karɓi kuɗi. Maganin Sheikh Abdul Muttalib Gidado suna da matuƙar tsada, suna da matuƙar muhimmanci. Ina tausaya mana idan ba mu saru waɗannan jawabai mun yaɗa su ba, domin waɗannan jawaban na malam za su yi motivating ɗinmu, za su taimaka mana wajen mu zabura mu fita mu rijistar zaɓe mu kawo sauyi. Ɗan Najeriya idan yana ba da muhimmanci ga irin waɗannan saƙonnin, wataƙila zai farka. Amma idan ɗan Najeriya ga irin waɗannan saƙonnin yana kauda masa kai, bai damu ya ji ba, zai ta bacci ne. Sai ya ji labarin wata ƙasa sai ya ruga da gudu ya bata lokacinsa wajen kalla. Na'am, yana da kyau ka kalli matsalolin wata ƙasar daga cikin ƙasashen duniya, musamman 'yan uwanka musulmai. To amma me yasa matsalar ƙasa ka kake ɗauka ta ba a matsala ba, tare da kai ne a cikin ta fa, kai da matanka da 'ya'yanka da danginka, kuma 'ya'yanka da jikokinka masu zuwa suna iya gadar matsalar? Me yasa ba zan ba da lokaci wajen sauraron irin waɗannan jawaban sannan mu yaɗa su domin sauran 'yan uwa su amfana ba? Dan haka ne ni ma na ce bari in ɗauko na bidiyon in yaɗa sannan in yi ƙarin bayani akai. Da haka bari mu fara kallon jawaban Abdulmuttalib Hafizahullah daga farko har ƙarshe, daga baya sai mu yi ƙarin bayani da za mu yi akai.
Mu dage da addu'a da ƙasarmu Najeriya. Muna buƙatar addu'a ƙwarai da gaske. Halin da muke ciki a ƙasar nan a arewacin Najeriya ya munana ƙwarai. Kisa ya zama ruwan dare, tashin mutane daga garurukansu, hana su noma, hana su zirga-zirga, kowane ina arewa cin wuta take, tun daga Sokoto har Maiduguri, tun daga Neja har Katsina, tun daga Benue har ƙarshen Zamfara, ko ina kisa ake, korar mutane ake, cin mutuncin musulmi ake. Wannan ko shakka babu yana buƙatar musulmi mu tsaya mu ga abin yi, musamman shugabanni su ji tsoron Allah. Babban matsalar mu a arewa ita ce shugabanninmu, gwamnoninmu, sarakunan gargajiyanmu, manyan malamanmu, manyan ritayar 'yan bokonmu. Waɗannan su ne babban alhakin al'umma yake kan su. Suna kallo ana kashe al'umma. Wasu gwamnonin ana tada bom a garurukansu, amma suna umara, suna can da kuɗin mutane suna kashe kuɗaɗen al'umma, ba su musu abin da ya dace. Muna kallo yadda ba su damu ba. Muna kallo yadda federal government suka yi wa roƙon sakai na kashi, yadda suka yi wa tsaronmu ba su kula ba. Waɗannan 'yan siyasan da yadda suke dagewa wajen tazarcen kuɗinsu, yadda suke fito da kuɗi su raba al'umma, da tsaya suka yi wajen aikin kanmu da tsaronmu, da mun samu sauƙi a lamarurrukanmu da dama. Da yawa daga cikinsu ba abin da ya dame su sai ya za su koma mulki. In sun koma, ya za su tara kuɗi da su da 'ya'yansu da abokansu da 'yan kanzagin siyasarsu da kawalansu da karuwansu. Kawai abin da suke fama da shi kenan. Wannan babban takaici ne, babban asara ne. Ya zama wajibi ga al'umma mu sani, idan shugabanci ya lalace, komai ya lalace. Wajibi ne haƙƙi a kanmu mu tashi mu samo shugabanni na kirki wanda suke zaune da mu, suke cikinmu, suke da amana, suke da mutunci, wanda za su tsare mana addininmu, su tsare mana yankinmu. Ya zama wajibi duk wanda zai yi zaɓe ya yi shi ala basiyatin, ba jam'iyya ba. Wa za ka zaɓa? Ba ruwanmu da wata jam'iyyar APC ko PDP ko ADC ko SDP ko PRP ko NNPP, dukkansu gabaki ɗayansu jam'iyyu ne da aka rubuta su da alphabet.
A cikinsu gabaki ɗaya akwai mutanen kirki a mutanen da mutanen banza. To ka zaɓo mutanen kirkin APC ka zaɓe su, mutanen kirkin PDP ka zaɓe su, na APGA ka zaɓe su, domin maƙalƙalewa jam'iyya wannan gidadanci ne da saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka bashi dama ya shugabantar wa al'umma shugaba, ya zaɓan musu wani a cikin al'umma akwai wanda ya fi shi, to ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, ya ha'inci muminai. Duk wanda aka bashi dama ya dangwala ƙuri'a, ya dangwala mutumin ya san a wata jam'iyya akwai wanda ya fi shi, to ya ha'inci Allah, ya ha'inci muminai. Sai ka je ranar lahira ka wa Allah bayani ha'intar da kai musu. Lokaci yayi da za mu ba shugabancin mu muhimmanci, tun daga kansilan mu da ciyaman ɗinmu da ɗan majalisar jiha da na tarayya da sanata da gwamna da shugaban ƙasa. Lokaci yayi ba kowane kare da doki ba za mu zaɓa. Lokaci yayi mu daina siyasar ubangida, kowa ka ya tsayan mana shi za mu zaɓa. Kun ga dai yadda siyasar ubangida ta kasance. In ma ka yi ta da jijiyoyin ya tsayan ma, ka yi faɗa da maƙotanka, yau ya faɗa cikin wanda kake gaba da su ɗin, to sai kuma me? Kuma gobe ma in ya ƙara zaɓowa ya hau mulki, haka zai faɗa da shi, haka zai ta yi har ya koma ga Allah. Duk wanda yake wa mutane kama karya a APC ko a PDP ko a NPP ko a menene, Allah ba zai taɓa cika ma burinsa ba. Domin ka ƙyale mutane su zaɓi wanda ya dace a inda ya dace. Ku ji tsoron Allah, ku daina damuwa da waɗannan 'yan siyasa. 'Yan APC su da PDP su, NNPP da su wasu tare suke, tare suke raba kuɗin su. In wannan ya samo ne ya ba wannan. Ku kuke ƙasa, kuke wahala, kuke talauci. Gabaki ɗayansu su da 'ya'yansu da danginsu ba sa cikin talauci. Wanda yanzu suke neman tazarce ma, don aƙalla min ƙasa da shekara ɗaya za a yi zaɓe, ba su tsare muku ƙasar ku ba. To idan an yi zaɓe sun koma, me kuke zato za su yi muku? Waɗanda yanzu so suke ku zaɓe su su koma, ba su yi muku abin da ya dace ba, to in sun koma suka ba ku kuɗi kuka zaɓe su, kuna da ikon ku ce su yi muku wani abu? Lalacewar mu ta kai lalacewa in har waɗannan 'yan siyasa da gwamnoninsu da sanatocinmu da shugaban ƙasa da rep suka koma, to ba abin da kuma za mu ƙara faɗa muku. Sai kowa ya ɗanɗani wahalar da zai ɗanɗana, kowa ya ji a jikinsa, tunda mu dai mun gaya muku. Ku yi ko kar ku yi, wannan matsalar mutane ce. Amma dai waɗannan mutanen 'yan PDP su da ADC ɗinsu duk mutanen banza ne, kashi 95 cikin 100 mun san su. Su ne dai a PDP suka komo APC, su ne a APC suka tsallaka PDP, wasu suka tsallaka APC, NNPP, su ne daga NNPP suka yi rubos suka komo APC. Gobe ma in an yi wata ƙara nannaɗe wando za su yi su tsallaka. Ba abin da suka sani sai manufarsu da ya za su ci gaba da mulkin mutane, abin da suka sani kenan. Ku ku zaɓi mutanen kirki wanda suka yi kuka gani, ciyaman ne, kansila ne, ɗan kowace jam'iyya ne. Kar ku ce za ku zubar da kowace jam'iyya, ku yi irin haukan da aka yi baya, aka yi ta NNPP sak, aka yi sak ɗin, aka yi APC sak, aka yi sak ɗin, kuma gashi nan suna mana sakiya, sakiya kuma da babu ruwa. To ku ci gaba da sak ɗin, za ku gani haka za a rinka ɗanɗana muku kuɗa ku, talauci da rashin tsaro yana faruwa. Ya zama wajibi mu fito mai muku jawabi tsakani da Allah. In kun ji matsalar ku ce, in ba ku ji matsalar ku ce ba. In kuɗi muke so, akwai inda za mu je a ba mu kuɗin, mu ma mu zama irin su. Amma muna so mu sauke haƙƙin Allah da yake kanmu. Wannan duniya aikin banza ce. In ma ka amshi shinkafa da taliya, ka amshi kuɗi, yanzu malamai ana nan alat alat ake musu, ana nan ana ba su kuɗaɗe domin su zo su goyi bayan wannan ƙaryar. To duk wanda ya goyi bayan ƙarya ya san matsayinsa wajen Allah. Duk talakan da ya zaɓe dan an ba shi kuɗi, to ya an yanko wuta ne an ba shi, ya ci kaɗan ko ya ci da yawa. Ku yi zaɓi abin kirki, ku zaɓi mutanen kirki, ku zaɓi wanda suke tare da ku, wanda kuma in kuka jaraba mutum bai yi ba, shikenan ku sauke shi. Abin da ake so muke ƙarfin sawa da saukewa ya zo hannun talaka, to a nan ne wannan 'yan siyasa za su shiga taitayinsu. Matuƙar sawa da saukiya baya hannunku, to bayi ne ku, ba abin da za ku yi. Kuma sawa da saukewar da yake hannunku, mutum kuke kalla zahirinsa, wallahi duk za su zama mutanen kirki, ba Allah suke jin tsoro ba.
Yanzu da ya ji cewa a rep ɗinsa a Dawakin Kudu sai ya muku abin kirki zai kai, to zai rinka bin gida-gida yana yi. Amma in ya san da ya je ya ba oga kuɗi ko ya ba ɗan shugaba kuɗi ya naɗa shi, kawai za ku ce wane ne ya naɗa shi mu zaɓe ku, to ba ruwan shi da ku, ya san ku banzaye ne, karan kaɗa miya ne. Ku nuna ku kuke, kowa ya zaɓe shi, kowa ya turo shi, ko Ganduje ko Kwankwaso ko Shekarau, kowa ya turo shi, ba ruwanmu da wa ya turo ka, waye kai, menene kai a cikinmu. Amma duk wanda yadda wani zai turo shi, waɗannan duk wallahi tallahi a gaban Allah a mana hisabi, na yarda da yawa wanda suke ba takara kuɗi suke ba su, saya ake, kuma ku biya kuna ku shiga cikin cinikin waɗannan, kuma suna sa su ne don su biya musu buƙatar su, don ba sa fitowa suna bayani. Yau gwamnan Kano ya buɗe baki ya yi bayani, za ka sha mamaki. Ciyamomin da suka yi lokacin Ganduje su buɗe baki su yi bayani, kwamishinoni su buɗe baki su yi bayani. Kawai ɗan cikin mani aka amsa musu, sauran duk gwamnonin suke cinyewa. Amma suna bautar da mutane, suna bautar da 'ya'yan musulmi. A nan Najeriya ne fa za ka aika ciyaman local government miliyan 200, ka ce ya ɗauki miliyan 20 ya aiko ma miliyan 180, ya je ya cike a local government ɗinsa, an yi kaza, an yi kaza, ya yi boca, ya koma ya yi signing, ya yi cashing ɗin kuɗin, zai wa al'ummarsa aiki, ya je ya canza dala, ya je ya kai wa gwamna, shi kuma ya raba miliyan 20 shi da cabinet ɗinsa. Wannan wasu irin jakkai ne. Wani ya sa ni in yi haka? Wallahi ba wani a duniya da zai sa ka ka saba Allah, gara ka ajiye mishi mulkinsa, domin akwai ranar ƙin dillanci, ranar da zaka je wajen Allah, Allah ya tambaye ka. Haka mu shiga taitayin mu, fatan mu Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
To Allah saka malam da alkhairi. Ba shakka waɗannan shawarwari ne na gyara kayanka waɗanda bayo aka fara gaya 'yan arewa su ba. Za ku iya tunawa a wancan lokacin zaɓen haka aka yi ta faɗakar da mutane, amma 'yan ƙalilan ne suka hankalta. Da amma zai da ke jiki ya gaya wa mutane, ba na ji mutane za su ki aiki da waɗannan shawarwarin. San kai ya riga ya gama fitowa a fili cewa yankinka yanki ne da ake so ya koma baya. In kuka duba tun daga lokacin da aka fara wannan gwamnatin, babu wani abu takamaimai da ɗan arewa zai iya nuna ce an kama na ci gaba. Sai dai ma ci gaban da magabatanmu suka gina ake kwakwale su ana mai da su kudancin Najeriya. Abin takaici, ɗan arewa ya ɗauka cewa kuɗi su ne matsalarsa. Wallahi ba kuɗi ne matsalar ɗan arewa ba. Ɗan arewa zai samu kuɗi ko da ba demokuraɗiyya, babu siyasa. Domin ɗan arewa ya saba da noma, ya saba da kiwo, ya saba da kasuwanci, ya saba da sufuri, ya saba da sana'o'in hannu irin su ƙira, irin su jima, ɗinki da sauransu. To kaga kenan ɗan arewa abin da yake buƙata a bashi tsaro. Bayan nan a sama masa shugabanci na gari domin rayuwa ta yi sauƙi, ya fita ya nema kansa. Amma ɗan arewa baya buƙatar a riƙa bashi maƙudan kuɗi don ya tallata wata jam'iyya ko wani ɗan siyasa wanda zai samu mulki ya gina yankinsa, shi kuma a bashi a baya. Don haka waɗannan saƙonnin saƙonni ne na gaskiya waɗanda muke buƙata. Da haka ina kwaɗaitar da mu akan wanda ya kalli waɗannan saƙonnin ya tura ɗan uwansa. Mu tura wa ƴan uwanmu su ma su amfana, mu yaɗa irin waɗannan saƙonnin, da haka ne saƙo zai je. Kira na ƙarshe da nake mana shine wanda ba shi da rajistar zaɓe ya je rajistar zaɓe, wanda yake da ita ya kula da ita. Idan ranar zaɓe ta zo, kar mu sake mi ƙasa a gwiwa, mu haɗu matanmu da yaranmu. Budurwa mai shekara 14 za ta iya zaɓe, mai shekara 13 za ta iya zaɓe, namiji mai shekara 14, 15 duk za su iya zaɓe. A fito da su maza da mata da manya, inda ma wani mara lafiya da za a turo a keke, a yi masa booking ɗin waje, idan lokaci ya zo a turo shi ya zo ya dangwala ƙuri'a. Duk yanda za mu ƙwaci ‘yanci mu yi, mu sani cewa ƙuri'a ta fa makami kaifi. Allah ka farkar da mu, ka sa al'ummar mu su gane.